Shugaban hukumar yaƙi da cuta mai karya garkuwar jiki, wato GOMSACA, a jihar Gombe, Muhammad Sunusi Ahmad, ya ce shaye-shayen miyagun ƙwayoyi na ci gaba da zama babbar barazana ga lafiyar jama'a da zamantakewa. Ya bayyana cewa mutanen da ke ƙarƙashin tasirin miyagun ƙwayoyi sun fi saurin aikata halayen da ke jefa su cikin haɗari, kamar yin jima'i ba tare da kariya ba, kuma amfani da kayan laifi iri ɗaya, lamarin da ke ƙara haɗarin yaɗuwar cutar ƙanjamau a cikin al'umma.
Saboda idan mutum ya bugu ko ya yi marisa, daga nan baya bukatan kariya wurin jima'i, ko kuma a yin wannan allura da ake yi, za ga mutum yana amfani da allura, sannan abokinsa ma ya zo ya yi, wancan ma ya zo ya yi, kaga daga nan automatic wayannan mutane sun kamu da ƙwayan cuta idan ɗaya yana da shi.
Ahmad ya jaddada cewa ci gaba da wayar da kan jama'a tare da haɗin kan kowa na da matuƙar muhimmanci wurin rage sabbin kamuwa da cutar kanjamau da kuma gina al'umma mai ƙoshin lafiya da tsaron al'umma. Ya kuma bayyana cewa shaye-shayen miyagun ƙwayoyi na ƙara ta'azzara aikata laifuka da sauran munanan ɗabi'u, inda ya kira ga gwamnati, shugabannin al'umma, iyaye da hukumomin addini da su haɗa hannu domin magance wannan matsaloli da ke kamari.
Idan aka faɗakar da mutane, to mutane za su zama suna da, wato sun zama masu ginshiƙin kansu, za su yi amfani da wannan.
Za su ilimanta.
Za su ilmanta, za su ilmanta su zama cewa suna da ilimi. To kuma duk ilimi, duk al'umman da take da ilimi ta tsira.
Shugaban hukumar GOMSACA ya bayyana fatan cewa idan duk masu ruwa da tsaki suka ba da cikakken goyon baya da haɗin kai, yaƙin da ake yi da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi zai haifar da sakamako mai kyau tare da samar da al'umma mai ƙoshin lafiya. Aliyu Balagirangi, Bakandamiya TV, a Gombe, Najeriya.